A kwanakin baya dai an samu ɓullar mai cutar a gidan yarin Kurmawa, sai dai mahukuntan gidan sun ce an gano batun akan kari kuma tuni aka ɗauki matakan da suka kamata. Kamar yadda mai magana da yawun hukumar lura da gidajen tarbiyya da gyaran hali na jihar Kano, Musubawu Lawal Ƙofar Nasarawa, ya bayyana.
Wato yana daga cikin ƙa'idojin da muke bi na gurin wato kare kai ga afkuwar ita wannan ciwo na corona. A duk lokacin da aka ce an kawo mutum gidan ajiya da gyaran hali, ana kawo shi yau, wato akwai guri da muke ware dukkanin wanda aka kawo shi. Saboda haka da safe za ka ga ita hukumar NCDC za ta zo ta ɗauki sample nasu. Idan mutum ta same shi yana da irin wannan ciwo, to daman a take za ta ɗauke shi, za a kai shi isolation cell inda take kula da irin wayannan. Saboda haka idan kuma mutum ta samu ya warke, to haka zalika za ta ɗauko shi ta dawo da shi. Kuma ita hukumar NCDC takan wato ba da certificate na cewar wane yana da ita. Haka zalika idan mutum ya warke, takan ba da certificate cewa wane ya warke.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye.